Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jami'in ɗan sanda, wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a taƙaice ya ce gobe, gobe gobe dai Hisham, eh baba akwai dalilina na yin hakan ne. Ɗan jim Baba ya yi kafin ya ce to shi kenan Allah ya kai mu, bari na gaya wa Hadiza sai ta haɗa wa yarinyar kayanta. Allah ya kai ku lafiya ya tsare ku da sharrin masu sharri ya isar muku akan wannan zaluncin da aka yi muku. A hankali ya amsa da amin. Daga inda har Safiya sun shiga ruɗani sosai jin cewar zai bar gidan ba shi ne damuwarsu ba, Muniba ce. Sun yi mugun sabo da yarinyar musamman ma Safiya kamar ita ta haife ta. Har yarinyar ta fara fahimtar hannunta ko kuka take yi da ta amshe su za ta yi shiru. Kuka sosai Safiya ta kwana tana yi. A jima a jima za ta ƙara rungume Muniba a jikinta ta sumbace ta, sosai take jin kewarta tun ba su tafi ba. Washegari ko da aka yi kiran sallar farko suna tsaitsaye a tsakar gidan inda suke yin sallama da juna. Inna kuka, Safiya kuka, su Abubakar ma ƙarfin hali kawai suke yi. Sai dai damuwar Baba ta shallake ta kowa a gidan don shi fa tun haɗuwar shi da Hisham yake jin shi kamar ɗan da ya haifa. Yana jin soyayyarsa sosai a ranshi bare da wannan abin ya same shi. Yana jin tausayinsa sosai wanda ba don ƙaddarar da ta faɗa ma Safiya ba tabbas da ba zai bari Hisham ya tafi ba har sai ya ɗaura mishi aure da ita. Don ya san ba zai taɓa da na sani ba. Don Hisham nagartaccen yaro ne da kowane uba zai so ba shi ‘'yarshi ba tare da wani fargaba ba. To amma ƙaddara ta riga fata, ba zai yi wannan son kan ba don gudun shiga rayuwar yaron. Haka suna ji suna gani ya yi sallama da su inda Abubakar ya ɗauke shi a mashin ɗin shi don kai shi tasha. Ya zaɓi tashin asuba ne don gudun haɗuwa da idon sani. Zuwansu tasha ba wahala suka samu motar Sokoto sauran mutum uku ta cika. Nan suka ƙara yin sallama da Abubakar sannan ya shiga motar shi kuma ya juya cike da kewarsu. Bayan tafiyar Abubakar babu daɗewa motarsu ta cika suka fara tafiya. Muniba tana bisa ƙafafun shi sai sharar bacci take yi inda aka shirya ta tsaf cikin kayan sanyi. Sai jakar kayanta a gefen shi, shi kam komai bai ɗauko ba iya na jikin shi ne kawai. A haka mota ta ci gaba da tsula gudu da su misalin ƙarfe 9 ya tabbatar da sun jima da barin garin na Lagos. Sai kawai ya buƙaci a tsaya shi zai sauka a nan. Mutanen cikin motar sun yi mamaki sosai kasancewar wajen da suke ciki jeji ne kuma jejin mai haɗarin gaske. Amma shi ne wannan zai ce a ajiye shi. Shi kam direban ba tare da wata damuwa ba ya tsaida motar inda Hisham ya fita ya koma jan motar shi ya gaba ko a jikin shi. Kallon wajen Hisham ya yi gabas da yamma kudu da arewa ba alamar wani abu mai rai a wajen. Ba tare da damuwar komai ba ya dubi gabas ya nausa a cikin jejin. Haba Zainab, wai ya kike so na yi da rayuwata ne? Shin ba za ku bar ni na ji da halin da nake ciki ba saboda Allah? Da ke zan ji ko da mahaifinki? To wallahi na gaji, yau dai zan kira mijinki ya zo ya kwashe ki ku tafi. Ki koma can gidanki tunda Allah ya nufa gobe kika yi 40. To gara ki koma, ba zan iya ba. Na yi lallashi har na gaji, shin a kanku aka fara mutuwa ne da ba za ku haƙura ba? Ta ƙarasa maganar hawaye na zubo mata don ita kanta ƙarfin hali kawai take yi. Amma wannan al'amari ba ƙaramin girgiza mata zuciya ya yi ba. Mutuwar mutum huɗu a lokaci ɗaya. Babbar damuwarsu ma rashin ganin sauran gawarwakin. Wannan abin yana ɗaga masa hankali. Tun da labari ya iske masu cewar gidan Laurat ya kama da wuta kuma ba wanda ya fita a cikinsu, gaba ɗayansu suka shiga cikin matsanancin tashin hankali da ruɗani. Wanda tun da suke ba su taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Zee kam wani irin bugu zuciyarta ta yi kafin mararta ta yi wata irin murɗawa. Ai babu shiri ta durƙushe a wajen. Kamun ka ce me tashin hankali ya saka naƙudar ƙarfi da yaji ta kama ta. Haka aka kwashe ta aka nufi asibiti, ba wanda yake cikin, kowa yana cikin tashin hankali. Ta sha wahala sosai ita ma kamar ba za ta rayu ba don tashin hankalin da take ciki ya gusar mata da hankali sosai. Ga kuma zafin naƙuda, a haka ta haifo yarinyarta kyakkyawa mai kama da Laurat sak. Wanda halin da ake ciki ya sa ba wanda ya bi ta kan yarinyar.
Har uwarta kuwa. Sai mahaifiyar mijinta ce ke ɗawainiya da yarinyar, don mahaifin su Laurat ma hawan jinin shi tashi ya yi sosai sai da aka ba shi gado. Allah ya taimaka ma bai samu shanyewar ɓarin jiki ba. Tashin hankali ya yi wa ummansu yawa, banda aikin kuka ba abin da take yi. Ga abbansu kwance, ga Zee ta koma kamar mahaukaciya, sai sambatu take yi. Ko ‘'yar da ta haifa ta kasa kallo bare ta ba ta kulawa. Haka suka share kwana 3 a cikin wannan halin, sai wata ƙanwar ummansu ce da ke zawarci ta dawo gidan da zama don kula da Zee da bebin. Don halin da ummansu take ciki ba za ta iya kula da su ba. ‘Yan uwan Hisham na Sokoto sun zo sosai. Baffa Abdullahi da Inna Asabe sun yi kukan rashin Hisham da Mamma sosai. Sun yi jimamin wannan rashin, da su aka yi jana'izar da komai. Duk da dai ba a ga sauran gawarwakin ba sai bayan kwana 3 suka koma can Sokoto don za su zauna a amsar gaisuwa a can na sauran ‘yan uwa da abokan arziki. Ranar da suka cika kwana 7 da rasuwar, a ranar aka yi addu'ar bakwai tare da raɗin sunan ‘yar Zee, inda yarinya ta ci sunan Lauratu a bazata. Ai kuwa daga Umma har Zee sun ji daɗin wannan karar da aka yi musu. Kuma sai a lokacin ne ta fara kula yarinyar, inda take kiranta da anty. Sosai kamannin yarinyar da Laura take ƙara fitowa, wannan ya sa a koda yaushe ba sa gajiya da kallonta da jin wani irin sonta. Haka wani lokaci Zee za ta saka ta a gaba ta yi ta mata magana tana cewa, "Anty, yanzu haka kika yi min? Kin yi tafiyarki kin bar ni bayan kin san ba zan iya rayuwa babu ke ba. Kin yi tafiyarki ko Muniba ba ki bar min ba bare na ji sanyi." Haka za ta yi ta sambatu tana kuka, abin ya zame mata kamar taɓin ƙwaƙwalwa. Sai da aka yi ta mata addu'o'i da rubutun dangana sannan abin ya yi sauƙi. Tun da abubuwan nan suka faru gidan ya koma tsit, ko da yaushe a cikin damuwa suke. Abba an sallamo shi tuni, amma har yanzu damuwar mutuwar ‘'yar shi da sirikin shi ta kasa barin shi, sai Umma ce ke danne damuwarta tana tausar su. Cikin kuka ta ce, "Umma, ni dai ba zan koma ba, ni na san wannan damuwar ba za ta bar ni ba, ina jin ni ma mutuwa zan yi. Umma, su huɗu fa, Umma, dukkaninsu mun rasa su. Umma, ina jin zuciyata kamar za ta fashe wani lokacin." Dafa ta Umma ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Zainab, ya zama dole fa mu yi imani da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Ya za mu yi? Za mu canza hukuncin Allah ne? Allahn da ya ba mu su ya fi mu son su kuma ya karɓi abin shi. Ki yi haƙuri ki daina koka musu, addu'a ita suke buƙata."
Cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Umma, ni fa ina ji a jikina suna raye, ina jin kamar ba su mutu ba. In ba su mutu ba to suna ina? Zainab, ki dawo cikin hankalinki mana ko za ki samu damar yi musu addu'a. Don Allah ki bar wannan shirmen kuma ki shirya. Anjima mijinki zai zo kuma na gaji, ku tafi ni ma na ji da abin da ya ishe ni." Daga haka ta tashi ta bar ɗakin cike da tausayin ‘yar tata. Don ta sani ba ƙaramin shaƙuwa ne ba tsakaninta da ‘yar uwarta. Mun dawo labari. A hankali ya ɗago kanshi kafin ya buɗe rinannun idanun shi da suka rine kamar an zuba mishi jini a ciki, yayin da zuciyar shi ke tafasa kamar za ta fito waje. Cikin jarumar muryar shi ya fara magana, "Wannan shi ne asalin abin da ya baro ni da gida, wanda na baro shi ne da babban ƙuduri a raina. Akwai dalilina na ƙin tafiya Sokoto da kuma ɓoye kaina da na yi tsawon wannan lokacin." Daga Inna har Baffa da su Habu ba ƙaramin razana su wannan labarin ya yi ba. Da tunanin wannan wane irin rashin imani ne ake aikatawa a cikin duniyar nan. Inna da su Hajar kam sosai suke kuka don labarin nan ya tsuma su sosai. Ba su taɓa jin labari mai ban tausayi da taɓa zuciya ba irin wannan. Dare ya tsala sosai amma sam ba su sani ba saboda yadda labarin ke tsuma su. Baffa kam tsoron Allah da mamakin rashin imanin wasu mutane ya sa ya ma kasa cewa komai. Sai can ya yi ajiyar zuciya ya dubi Hisham ya yi mishi gaisuwa sannan ya ba da umarni kowa ya je ya kwanta sai da safe za su sake zama. Dukkaninsu jiki a sanyaye suka tashi suka nufi makwancinsu. Wani ikon Allah ba wanda ya rintsa a cikinsu, Hisham na tunanin rayuwar shi ta baya. Ba abin da yake tunawa sai zamansu da mahaifiyarshi da matarshi. Ya yi kuka a wannan daren kamar a yau ne abin yake faruwa. Tabbas an taso mishi da mikin shi da ko kaɗan baya son tunawa. Baffa kam kwana ya yana tunanin labarin Hisham tare da tunanin abin da ya kamata ya yi ga rayuwar yaron. Ya ji yana son shi da tausayin shi sosai kuma zai taimaka mishi da dukkan ƙarfin shi.
A hakan ba su ankara ba sai ji suka yi an fara kiraye-kirayen sallar asuba. Ajiyar zuciya Baffa ya sauke kafin ya tashi ya fita daga bukkar. Bayi ya shiga sannan ya alwala ya nufi ɗan wajen da suka ware suna sallah a matsayin masallaci. Babu jimawa Hisham da su Habu su ma suka nufi masallaci, haka ma sauran mutanen gari. Bayan an gabatar da sallar asuba, Baffa ya nemi manyan garin ya yi magana da su. Nan aka dakatar da kowa da ke masallacin, wanda mafi yawansu duk suna tunanin ko akan maganar tashin da za su yi ne yau, wanda za su bar wannan jejin zuwa wani wajen saboda matsalar da dabbobinsu suke fuskanta. Kasancewarsu dama can Fulanin tashi ne. Kamar daga sama mutane suka ji Baffa yana nema wa Hisham auren Hajar, inda ya zama waliyin Hisham, ladanin garin ya zama waliyin Hajar. Nan Baffa ya biya sadaki aka ɗaura auren Hisham da Hajar, wanda mutanen ƙauyen suka shaida hakan, sannan aka yi sanarwar kowa ya shirya yau za su yi ƙaura daga yankin zuwa inda duk Allah ya kai su. A matuƙar razane Hisham yake kallon Baffa. Yana son ya yi magana amma ya kasa furta ko kalma ɗaya sai bakin shi da ke motsawa alamar son yin magana. Tsabar firgicin da yake ciki ya sa ko ƙyafta idanun shi ya kasa yi. Su Habu ma sun firgita da jin wannan ɗanyen hukuncin na Baffa, wanda sam ba su san menene nufin shi da aikata hakan ba. Sauran mutanen da ke masallacin ma tuni surutunsu ya fara tashi ƙasa-ƙasa. Wasu na addu'ar Allah ya sanya alkhairi, yayin da wasu ke ganin sam wannan haɗin bai yi ba, yayin da wasu suke ganin muguwar wautar Baffa na ɗaukar ‘'yarshi ya ba wa mutumin da bai san daga ina ya fito ba. Kamar daga sama suka ji ihun Nura cikin tsananin fushi da ɓacin rai ya fara zage-zage. Abokin shi Musa na rirriƙe shi, "Sake ni Musa, dole na yi magana. Wallahi wannan ai cin amana ne. Ina son yarinyar nan amma saboda a munafunce ni duk aka sa rana sai a ƙirƙiri abin da zai sa a ɗaga aurenmu, ashe sun san abin da suke ƙullawa. Ashe wannan munafikin ke son ta, shi yasa ake min yawo da hankali. Duk lalacewa ta dai na fi wannan tsintaccen magen da ba ku san daga duniyar da yake ba. Allah ya sa ma ɗan yankan kai ne wallahi sai." Gigitaccen marin da aka wanka mai ne ya sa ya yi shiru ba tare da ya shirya ba. Cikin matuƙar baƙin ciki ya ce, "Baba, akan na faɗi gaskiya shine za ka mare ni? To ƙarya ne, ba munafunta ta suka yi ba." Wani marin ya sauke mishi cikin fushi ya nuna shi yana cewa, "Nura, ashe ba ka da mutunci a gabana, a gaban kowa kake son ka ci wa Baffa mutunci? To wallahi zan yi bala'in saɓa maka in baka bar wajen nan ba. Shashasha kawai wanda bai san ƙaddara ba." Zai sake magana Baba ya ɗaga mishi hannu yana faɗin, "In ka ƙara magana a nan wallahi sai na tattaka ka, mutumin banza, maza ɓace min da gani." Haka nan abokin Nura ya janye shi suka bar masallacin. Yayin da Nura yake cike da tashin hankali don shi fa har ga Allah baya son Dije. Hajar yake so har gobe. Tsabar firgicin da Hisham yake ciki ya sa sam bai san haukar da Nura ke yi ba har suka yi suka gama gaba ɗaya ya tafi wata duniyar ta daban. Baban Nura ne ya dubi Baffa ya ce, "Don Allah Baffa ka yi haƙuri da shirmen Nura, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba don zan ja masa kunne sosai." Murmushi Baffa ya yi ya ce, "Ba komai Malam Buba, dole mu yi wa Nura uzuri, yana cikin ɓacin rai da kishi ne. Don haka komai ya wuce." Sun ɗan jima suna magana kafin suka yi sallama, Malam Buba ya nufi gidan shi don ƙarasa shiri don tafiyarsu. Juyowa Baffa ya zuba ma Hisham ido, ganin kowa ya watse a masallaci amma shi ko motsi bai yi ba. Sai su Habu su ma da ke jiran Baffa su koma tare kamar yadda suka saba. Ɗan murmushi Baffa ya yi kafin ya taka a hankali ya je kusa da Hisham. Dafa shi ya yi tare da kiran sunan shi, firgigit Hisham ya yi yana kallon Baffa da idanun shi da suka rine sosai saboda tashin hankali. Cikin jimamin sauyawar shi Baffa ya ce, "Hisham, lafiya kuwa? Ko kana ganin na yi maka ba daidai ba ne?" Girgiza kanshi ya ba tare da ya ce komai ba, don in ya ce zai yi magana to tabbas zai tona asirin zuciyar shi ne da ke cike da tsananin tashin hankali, sannan yana ganin girma da darajar tsohon. Ba zai iya nuna mishi cewar baya son auren 'yar shi ba. Duk da yana tunanin lokacin mutuwar shi ne duk sanda aka haɗa shi da zama da wannan fitinanniyar yarinyar to fa hawan jini da ciwon zuciya ne za su yi ajalinsa.
Murmushin manya Baffa ya sannan ya ce, to ka tashi mu tafi gida, ka san abin da ke gabanmu a yau ɗin nan. Ina son magana da kai kafin lokacin tafiyar mu ya yi. Jiki a sanyaye Hisham ya miƙe suka jera tare da Baffa da su Habu suka nufi gidan. Kowannensu da saƙe-saƙen shi a rai, musamman Hisham da su Habu. Shi yana tunanin yadda zai zille ma auren nan don sam bai shirya aure a wannan lokacin ba. Kuma ko zai yi aure ai ba zai ƙare ga wannan figaggiyar ba da ko gama zama mace ba ta yi ba. Hasali ma shi bai yi mai hankali da ita ba, wallahi ɗaukar ba ta yi kama da mai hankali ba, wallahi ɗaukar mahaukaciya yake mata. Ɗan tsaki ya cikin ransa jin kansa na wani irin sarawa saboda tsabar shiga ruɗani. Yayin da gefe ɗaya su Habu ke mugun jin tausayin ‘'yar ƙanwar tasu da zulumin rabuwa da ita, wanda ba su san lokacin ƙara haɗuwarsu ba ko rabuwar kenan. Kasancewarsu Fulanin tashi. Sam ba su da takamaiman wajen zama kamar dai wannan lokacin da za su yi ƙaura daga wannan nahiyar zuwa wata. Wannan tunanin ya sanyaya musu jiki sosai da kuma damuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.